الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Jiya idan ba a manta ba, mun tuke ne a ƙarshen aya ta 30. Za mu fara daga kanta yau, sai mu bi da abin da zai biyo bayan ta insha Allah. Za mu tashi a inda muka fara a jiya, faɗin Allah ta'ala: wa qalat al-yahud Uzair ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Wato aya ta 30 kenan cikin suratul Tauba. Qala bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله. ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل. قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Ibn Jarir at-Tabari ya ruwaito hadisi da sanadi kyakkyawa zuwa ga Abdullah dan Abbas. قال يتي أتى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم سلام بن مشكم ونعمان ابن أوفى وشأس ابن قيس. Waɗannan mutane guda uku wanda suna cikin shugabannin Yahudawa sun zo wajen Annabi, wa Malik ibn Sayyid, da na hudun su shine Malik ibn Sayyid. Fa qalu, suka ce: kaifa nattabi'uka wa qad tarakta qiblatana? Ta yaya za mu ba addinin ka, gashi ka bar alqiblar mu? Da kana kallon Baitul Maqdis kana sallah, yanzu kuma ka juya kana kallon Makka kana sallah. Ta yaya za mu bi ka? Fa anzalallahu fi zalika min qawlihim, sai Ubangiji ta'ala ya saukar da wani sashi na zancen su wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zai karanta musu su ji, su san wahayi ake musu. Shine wannan aya: wa qalat al yahud Uzair ibn Allah, Yahudawa suka ce Uzairu dan Allah ne. Wa qalat an nasara al masih ibn Allah, haka su kuma Kirista suka ce Annabi Isa wanda shine al masih dan Allah ne. Lafazin al masih, wannan kalma ta yi tarayya da Almasihu Dajjal, wato akan cewa Dajjal almasih, akan ce da Annabi Isa kuma almasih. Sai dai malamai suka ce shi Annabi Isa masihul baraka ne, wato Almasihu ne wanda ke ɗauke da albarka, amma kuwa wancan kuwa masihu ne wanda yake na alkhusran wal khasara, na tabewa da hasara. Sannan an ce wa Annabi Isa Almasihu li'annahu yamsahu almarida fa yabra bi idnillahi ta'ala, yakan shafi mara lafiya sai mara lafiyan ya warke da izinin Allah. Yamsahu al-mauta fa yuhyuna bi idnillahi ta'ala, fa yahyuna bi idnillah, yakan shafi matattu sai su rayu da izinin Ubangiji. Kaga Almasihu din kenan. Amma shi ko Dajjal an ce masa suna almasih li'annahu yamsahu al-ardha bi qadamayhi, wato yana shafar kasa da tafin kafarsa. Abin nufi zai kai ya komo ya karaɗe ko ina cikin duniya sai kafarsa ta je, in ban da gari biyu, Makka da Madina, zai ishe mala'iku suna gadi, ba zai iya shiga ba. To da haka wancan, da haka aka ce masa almasih, Annabi Isa kuma dan wannan aka ce masa almasih. Da haka suke ta Annabi Isa masihul huda, wancan kuma suke masa masihul dalala. An gane ko? Wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah, Kirista suka ce wai Annabi Isa dan Allah ne. Sai Allah ce zalika qauluhum bi afwahihim, waɗannan zancen su kenan da suke faɗa da baka, wanda yake babu kamshin gaskiya a cikin sa. Yudahi'una qawla allazina kafaru min qabl, suna kamanceceniya da maganar waɗanda suka kafirta a da. Waɗansu malamai suka ce waɗanda suka kafirta a da ana nufin iyayensu da kakanninsu, waɗanda su jikokin suka gaji aƙidar daga wajensu. Waɗansu malaman suka ce a'a, wato ana nufin waɗanda suka kafirta tun da, ma'ana kafiran Makka, domin a cikinsu akwai waɗanda suke jingina ma Allah ɗa ko ‘ya'ya. Dan kafiran Makka suna itikadi, suna ƙudurin cewa da Jibril da Mika'il da ragowar mala'iku dukkan su banat ne, ‘ya'ya mata ne. Sannan baya ga haka kuma ‘ya'yan Allah ne. To kaga kenan idan su Kirista da aka ba su littafi wanda ya kamata su kauce wannan aqidar, sai kuma su ma suka gina akai. Su Yahudu da aka bai wa littafi wanda ya kamata su kauce wannan aqidar, sai ma suka gina akai. Kaga ya zama qauluhum bi afwahihim yudahi'una qawla allazina kafaru min qabl. Sai zanto a nan gurin zargi ne ake yi ga Yahudawa, tunda akwai littafin at-Taura a gare su wanda wahayi ne na Allah wanda ya aiko wa Annabi Musa alaihi salam, kuma annabawa da dama suka zo suka jaddada yin aiki da ita, ciki har da Annabi Uzairu. Dan ya hukum bi annabiyuna allazina aslamu Lillazina hadu war rabbaniyuna wal ahbar bima tuhziru min kitabillah. Sannan kuma su kansu wato ainihin nasara waɗanda an saukar da Linjila ga Annabi Isa don ta zama shari'a kuma ta ƙunshi tauhidi da kadaita Allah, amma tare da haka su yarda mutanen Makka maguzawa su yi musu barbarar wannan aqida ta danganta ma Allah da kuma su yarda, kaga ya zama abin zargi. Zalika qauluhum bi afwahihim yudahi'una qawla allazina kafaru min qabl. Allati qatalahum Allah anna yufakun, wato halaka ta riske su, halakar Allah za ta hau kansu. Anna yufakun, ta yaya suka bari ake kautar da su daga tafarkin gaskiya. Aya ta gaba.
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
Ubangiji sai ittakhazu ahbarahum, lafazin ittakhazu wannan wawul jami'in din da ke ciki tana komawa ne zuwa ga Yahudu da kuma Nasara, wato Yahudawa da kuma Kiristoci. Ittakhazu sun riki ahbarahum malamansu wa ruhbanahum da masu yawaita ibadar cikin su. Domin lafazin ahbar jam'i ne na kalmar alhabru. Idan an ce alhabru malami ko masani, akan yi wa hawun din fataha a ce alhabru, akan kuma yi mata kasra a ce alhibru. Kowanne ka faɗa a larabci yayi. Kamar yadda ar-ruhban jam'i ne na ar-rahib. Idan an ce ar-rahib a larabci ana nufin al-abid al-khashi, wato mutumin da yake mai tsoron Allah ko mutumin da yake mai yawaita ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ittakazu ahbarahum, sun bi masanan cikin su, wa ruhbanahum da masu yawaita ibadar cikin su, suka riƙe su a matsayin arbaban min dunillahi. Arbab jam'i ne na rabbu, wato sun riƙe su a matsayin alloli ba Allah ba. Wal masih ibn maryam, kuma sun riƙe annabi Isa shi ma a matsayin Allah banda Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana sun yadda da Allah a matsayin babban Allah, amma kuma sun sanya masa kishiyoyi, annabi Isa Allah, sannan su Yahudu Uzairu ma Allah, sannan kuma wato ainihin malaman su da suke biyewa su ma da alloli ne. Haka kuma masu yawan ibada da gudun duniya da tsantseni a cikin rayuwarsu, wai su ma duk alloli ne. Shine ittakazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn maryam. Ubangiji ta ala ce wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa wa ma umiru, ba umarce su da komai ba, illa liya'budu ilahan wahidan, sai kawai su bautawa Allah abin bauta guda ɗaya, la ilaha illahu, ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi, subhanahu amma yushrikun. Tsarki ya tabbata gare shi. Abinda ake nufi da tsarki ya tabbata gare shi, kamala da cika ta tabbata gare shi. Kamala kishiyar nakasa, babu wata nakasa ta tare da Allah. Jingina masa ɗakuwa nakasa ce, haka jingina masa mata nakasa ce, jingina masa abokin tarayya duk nakasa ce. Domin mai mace yana da bukatuwa zuwa ga matarsa, mai ɗa ko ƴaƴa yana da bukatuwa zuwa ga ƴaƴansa. To jingina ɗa ga Allah ya zama jingina ma Allah nakasa da tawaya. Shi yasa ce subhanahu, ya tsarkaka, amma yushrikuna daga abin da suke taran ya shi da shi, to haɗa shi da shi a matsayin ɗa, a matsayin mata, a matsayin abokin tarayya. To kaga wannan aya tana nuna zargi a gare su don sun riƙe malaman su da masanan su. Wato lafazin ahbar malamai suka ce yana koma zuwa ga Yahudawa, tunda su ne suke baiwa ilimi muhimmanci, sai dai kuma kash ba sa aiki da ilimi. To su kuma mabiyan sai suke ɗauka ai malam wani ba zai man ƙarya ba, don haka gaskiya zai faɗa mu. Su kuma malaman akwai son zuciya ta tare da su ta yadda ba za su faɗa musu ba. To sai mabiyan suka riƙe malaman, sai malaman suka kai su suka baro. Amma su nasara ko kirista su babu ilimi da yawa a cikin addinin su, dan ba za ka samu wanda ya haddace Bible ba irin yadda za ka samu mahaddatan Alqur'ani. Yanzu a nan garin Maiduguri kawai a ce gaggan mahaddatan Alqur'ani ba za su kidayu ba, amma ka kawo mahaddacin Bible a kakaf ɗin Najeriya kila ba za ka samu a kakaf Najeriya. Amma yanzu kowa nan masallaci idan aka ce kawai ana son zunzurutun mahaddata Alqur'ani, mafi karanci a samu 100 ko 200 ko 300. Wannan shine kyakkyawan zato na ga waɗannan fuskoki masu albarka da ke gabana, da su da na wajen.
Da su da na wajen lalle akwai gaggan mahaddata ko shakka babu. Alama a nan gurin shine duk inda na aya ba daidai ba akan mayar da ni kan daidai idan na yi kuskure saboda mu'jiza ta Alqur'ani. To wanda su ko ba za ka samu mahaddata littafin su ba ta tare da su. To wannan yasa ilimi baya da yawa a cikin su. To tunda ilimi baya da yawa a cikin su, sai suka furutuwa da mai gudun duniyan cikin su. Cikin su duk wanda yake da gudun duniya, baya cin mai kyau, baya cin mai kyau, ya ki ya aure, kaga alamar gudun duniya kenan. Yana tafiya kafa ba takalmi, kai ba hula, alamar gudun duniya kenan. To sai su rudu da shi, su ɗauka cewa wannan shine babban titi express zuwa ga Allah. To shi kuma sai ya kashe sai ya baro. To shine sai Allah ya zarge su gaba ɗaya. Waɗancan sun riƙe malaman su waɗanda ba tsoron Allah ta tare da su, waɗannan ku sun riƙe jahilan masu ibadar cikin su. Dan abu ɗaya kadai baya tsere da mutum, ilimi ba tsoron Allah baya tsere da dan adam, tsoron Allah ba a garwaya da ilimi ba baya tsere da dan adam. Ina fata an fahimta. Khushu'i da zuhudu da gudun duniya kadai baya tsere da mutum. Dan inda wannan ne kadai zai sa mutum ya tsira, da su Aflatun da su Aristoteles, manya-manyan arnan na daular Girkawa, su suka fi kowa gudun duniya, amma kuma kowa ya san cewa ba akan tafarkin musulunci suke. Da haka tsantseni da gudun duniya ba shine alama ta mai tsoron Allah ba. Mai tsoron Allah a ga tsantseni da gudun duniya garwaye da ilimi, tataccen ilimi. Al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu laysa bitamwihi. Ilimin da ya ginu akan littafin Allah da sunnar Annabi bisa ga fahimtar magabata na gari. Fatawa idan ka kawo aka ce waye magabacin ka, sai Abubakar, Umar, Usman, Abu Huraira, Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Abbas. Amma ka fassara aya a ce ga yadda Abdullahi dan Abbas ya fassara, ka ce ni ba ruwana da shi, ga yadda ni na gane. Kowa ya san wannan ba maganar ilimi kake ba, magana ce ta jahilci tsantsa. Dan ka'ida sai ka bi inda waɗancan suka bi sannan ka tsira. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fa sayakfikahum Allah wa huwa as-sami'ul alim. Wallahi tallahi duk abin da zan ɗauka ko ka ɗauka ko mu ɗauka a matsayin addini yau wanda bai samo asali ba daga sahabban manzon Allah ba zai taɓa zama addini. Magana ce da Imam Malik yake faɗa da larabcin ta ne na faɗa yanzu da Hausa, ya ce ma lam yakun fi zalika al-yawmi dinan la yakunu al-yawma dinan. Abinda bai zama addini a wancan ranar da sahabbai suke da rai, to ba zai zama addini ba a yau, a ranar da shi Imam Malik yake. Kuma duba daga lokacin Imam Malik kuma zuwa yau, kaga dab yake da lokacin annabta, dan shi tabi'u tabi'ina ne, daga shi sai tabi'i sai sahabi. Amma ya ce a lokacin sa duk abin da ba a lokacin da bai zama addini ba a lokacin sahabbai, to ba zai zama addini ba a zamanin sa shi Imam Malik. To yaya mu kuma yanzu abin da bai zama addini ba a lokacin sahabbai ya zama addini mu yanzu a lokacin mu a nan garin Maiduguri, dan me? Ina fata an fahimta. Saboda haka kar mutane su rudu da malamin da baya da tsoron Allah, kar mutane su rudu da mai gudun duniya wanda babu ilimi ta tare da shi, jahili ne. Kuma ka san inda jahilci yake da yaudarar mutane. Jahilci yana da wata matsala guda ɗaya. Yanzu idan na tambaye ku menene jahilci, sai ku ce mun me? Rashin sani ko wanda baya da ilimi. Wannan haka dai waɗansu mutane da dama suke faɗa, amma waɗansu daga cikin malamai suka ce rashin sani ba shine jahilci ba. Ka fahimci kuskure kana tsammanin daidai ne shine jahilci. Ka ɗauki kuskure ka mayar da shi daidai, a ce dawo, ka ce ba zan dawo ba, haka na fahimta, wannan shine jahilci. Domin wancan na farko rashin sani ya zama shine aljahilul basir. Wannan ko wanda ya fahimci kuskure yana tsammanin daidai ce, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, to shine aljahilul murakkab. La yadri wa la yadri annahu la yadri. Bai sani ba ko bai san bai sani ba, to wannan shine jahilcin da yafi muni. Dan haka ya ƴan uwa musulmi, duk ilimin mutum in baya da tsoron Allah baya zama abin koyi. Duk yawan ibadar mutum da gudun duniya da zai nuna a fili, in babu ilimi tattare da shi, ba akan mizanin Qur'ani da hadisi ya tsora takawarsa ba, da gudun duniyarsa ba, da zuhudunsa ba, wannan shirme ne. Su Aflatun sun riga shi, su Pythagoras sun riga shi, su Aristoteles sun riga shi, manya-manyan arna a daular Girkawa sun riga shi. Idan ka dawo kuma tarihin musulunci, falasifatul Islam da ake cewa falasifatul Islam, wanda musulunci baya da malaman falsafa, amma tajawuzan kamar yadda wadansu suke faɗa, irin su Ibn Sina, irin su waye, duk sun riga irin waɗannan gudun duniya. Amma kowa ya san cewa gudun duniya su shirme ne tunda suna nesa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka kar ka rudu da malami sai yana da takawa, kar ka rudu da mai yawan ibada sai yana da mai, sai yana da ilimi. Mai yawan ibada jahili kar ka rudu da shi, fata lokacin sai. Malamin da baya da takawa kuma kar ka rudu da shi, baya da tsoron Allah kar ka rudu da shi, fata lokacin sai. Sai mutumin da ya gwama tsakanin ilimi da tsoron Allah.
Da wannan ne al'ummar manzon Allah ta yi fifiko akan sauran al'ummomin baya. Yahudu sun girmama ilimi kuma suna da shi, kuma Allah ya ba da shaida suna da shi. Allazina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Amma wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa. Allah ya ba da shaida suna da ilimi, amma ba su yi aiki da shi ba, dan haka bai tsira da su komai ba. Su kuma waɗannan jahilai ne, ba su da ilimi. Saboda haka da ba su da ilimi su nasara, su kuma sai Allah ya sa musu suna abdallina, batattu. To kuma sai ake son kai ka tsaya a tafarki na tsakiya. Ilimi, aiki, aikin da ke nan ɓangaren sai ka ɗauka, ilimin da ke nan ɓangaren sai ka haɗa, sai ka garwaya su da juna, sai ya zanto ilimi haɗa da aiki. Amma ilimi kadai ba aiki ba tafarkin tsira ba ne, aiki kadai ba ilimi bisa ga jahilci ba tafarkin tsira ba ne. Allah sa mun gane. Ubangiji ta'ala ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa hu. Imam Tirmidhi ya ruwaito hadisi daga Adi ibn Abi Hatim, Adi ibn Hatim kai, Adi ibn Hatim qala, ya ce ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, na zo wajen annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi, wa fi unuqi salibun, a lokacin a fuskata da cross ina a rataye da shi, min zahabin, na zinariya. Fa qala, sai manzo Allah ce ya Adi, itrah anka hadha alwasan, ya kai Adi, jefar da wannan gunkin daga wuyanka mana. Wa sami'tuhu yaqra'u fi Bara'a, na ji kuma annabi na karanta wata aya cikin suratul Bara'a, ittakazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Qala, sai Adi ya ce da manzo Allah, amma innahum lam yakunu ya'budunahum walakinnahum kanu idza ahallu lahum shay'an istahalluhu wa in harramu alaihim shay'an harramuhu. Yace a a, mabiya malaman Yahudawa da mabiya masu yawan ibadan cikin Kirista ba su bautata wa malaman su ko masu ibada cikin su, amma abin da ya faru shine in sun halatta musu haram sukan bi su akan, in sun kuma haramta musu halal sukan bi su akan. To halatta haram su bi su, to haramta halal su bi su. Sai manzo Allah ya ce ibadatu wannan ita ce bauta din. Dukkan mutumin da zai haramta maka abin da Allah ya halatta maka kuma ka bi shi, ya zama ka bauta masa cikin. Dukkan mutumin da zai halatta haram kuma ka bi shi, kuma ya zama ka bauta masa. Abin nufi dai, bautar malami baya nufin kwantawa da yin sujada a gaban sa kadai. Ya kawo abin da ba addini ba ka bi, kana cikin sani, wannan ya zama nau'i ne na bauta a gare shi. Don haka malamai suka ce bin malamai idan an kaucewa ta farkin gaskiya kashi uku ne. Bi na farko, malami ya faɗi son zuciya ko ya faɗi kuskure, kuma ka yadda kuskure ne, ka fahimta cewa kuskure ne, an fahimtar da kai kuskure ne, amma ka gwammace gara ka bi shi sama da ka bi gaskiya. Wannan ko shakka babu ka bautata musu, daidai da mai bautar gunki tsakaninka ne. Na biyu, malami ya faɗi son zuciya ko ya faɗa cikin kuskure, ka gani kuskure ne, kana itikadin kuskure ne a cikin zuciyarka, ka yadda zancen Allah shine daidai, zancen manzon Allah shine daidai, amma kuma sai ka bi malamin dan wata manufa ta ka ta duniyarka da kake son ka samu, amma a zuci ka san cewa kuskure kuma kana itikadin kuskure ne. Suka ce wannan abin da kai sunan shi kaba'irul zunub, daidai da mashayin giya da idan ka tambaye shi me hukuncin da zai ce haramun ne, amma kuma ya sha. Daidai da mazinacin da idan ka tambaye shi me hukuncin zina zai ce haramun ne, amma kuma ya je zai kyau zina. Daidai da barawon da zaka ce me hukuncin sata zai ce haram ce, amma kuma yayi. To abin nan da kai baka kafarta ba, amma ka je wa babban laifi daga cikin laifuka, kaba'irul zunub kenan, kabira daga cikin kaba'irul zunub. Na uku shine wanda zai bi malami akan kuskure, malami akan son zuciya, amma shi yana tsammanin malamin a daidai yake saboda ƙarancin iliminsa, ƙarancin fahimtarsa, ƙarancin ganewarsa. To wannan sai malamai suka kasa shi biyu. Na ɗaya daga cikin su shine wanda akwai yiwuwar yadda zai biya gano daidai ko kuskuren malamin a tattare da shi, amma ya ƙi bin hanyar ya gano, kawai ya tsaya akan haka, yana bin sa a makance, blindly. To wannan wato daidai yake da wancan na farko. Na biyu, ba yadda zai ya gane, dan kila malamin shi kaɗai ne malamin sa a garin su ko a shiyar su ko a unguwar su, bai ji wani baban da shi, bai gwama maganar wani da tashi ba yadda zai iya ganewa. Dan haka sai yake bin malamin tsammanin sa malamin daidai ke 100%. Malamai suka ce wannan yana da uzuri a wajen Ubangiji. Abin da yayi ba kafirci ba ne, abin da yayi ma baya cikin kaba'irul zunub. Amma daga ranar da Allah ya ganar da shi kuskure ɗaya cikin kurakuran da malamin ya tsora masa, ya zama wajibi ya bi daidai din ya ƙyale kuskuren malamin. To haka ake karkata malamai ko mabiya malamai a ilmance. A nan gurin Sai ka duba ka ga cewa kai a wani aji kake, a ajin farko ko a aji na biyu ko a aji na uku. Kar ka manta aji na uku A da B ne, a A ɗin kake ko kuma a B kake, ko kuma tunda larabci muke a alif kake ko a ba'un kake. Ma'ana sai ka san a wani aji ne kake. Da haka ya ƴan uwa musulmi, hakikanin gaskiya babu abin da zai samar da mutane sai ilimi. Shi ko ilimi, ilimi mai amfani, ilimin littafin Allah, ilimin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma shi ilimi kamar yadda malamai suke cewa wato wahadatun mutakamila, ko da yana da bangarori kashe-kashe, taqsimat dakhiliya, waɗansu rabe-rabe na cikin gida, ka ce wannan tauhidi, wannan fiqhu, wannan hadisi, wannan ilmul qira'at, wannan tafsiri, wannan tajwidi, wannan mustalah, wannan sira, wannan usulul fiqh, wannan alqawaid al-fiqhiyya, wannan aljarh wa ta'dil, amma dukkanin su yakhdumu ba'daha ba'dan, sashin su yana hidima ga sashi, sashin su na taimakawa a fahimci sashi. Idan ka ɗauki ɗaya ɓangaren ba za ka iya fahimta sauran ba, sai ka ɗauka duka, to sai ka fahimci kowanne daga cikin kowanne. Shine wani mai hikima cewa, wani mai hikima yake cewa khudh min kulli shay'in shay'an wa khudh min shay'in kulli shay'in. Khudh min kulli shay'in shay'an wa khudh min shay'in kulli shay'in. Abinda wannan magana take cewa, a cikin komai ka ɗauki wani kaso, amma ka zaɓi wani abu ka ɗauki komai a cikinsa. A cikin nahawu, a cikin tafsiri, a cikin balaga, a cikin adab, a cikin sarfu, a cikin mustalahul hadith, a cikin usulul fiqh, a cikin sira, a cikin tajwidi, qira'at, a cikin komai ya zanto ka karanta wani abu ko ya yake. Amma sai ka zo ka ɗauki ɗaya kuma sai ka ɗauke komai da komai a cikin sa. Ma'ana ya zanto kana da specialization kina ilimi. Lokacin da kake matakin farko na sakandare ana karantar da kai wajen madda 10 ko ƙasa da haka ko sama da haka. Amma kana ƙara yin sama ana rage masu dawo 4, kana ƙara yin sama su dawo kaza, har a zo a dawo da kai kan wani abu ɗaya wanda shi zaka yi mayata a kai, ka zanto shehun malami a kai, ya zanto shine kwas ɗinka. To wannan haka ka'ida take. Babu yanda za a yi kasan tafsiri baka da nahawu, baka da balaga, baka da adab, baka da sarf. Idan ko ka ce ka san su, wa an malamin ka, dan ba a iya koyon shi daga sama, shi kuma ilimi ba a gadan. Ana gadan kuɗi, babanka idan attajiri ne ya mutu ka gaji kuɗi, gonaki, motoci da gidaje. Amma idan mahaifinka ya mutu yana malami sai dai ka gaji littattafai. Amma ya za ka karanta ko baka iya karantawa? Ba a gada ilimi sai ka yi. Kuma shi ilimi kana yin shi ne a wurin mutane ƴan uwanka. Kai ba mala'ika ba zai ke zuwa wurinka, irin da yake zuwa wajen manzon Allah, wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Wancan ilimi ne ladunni, daga Allah zuwa Jibril zuwa ga manzon Allah, babu wata wasu a hanya. Amma mu ko duk ilimin mu yanzu akwai hanyoyi, akwai mutane da dole an san su. In ka san Qur'ani waye karantar da kai, in ka san hadisi waye malamin ka hadisi, in ka san fiqh faɗi malamin ka fiqh, in tafsiri ka karanta faɗi malamin ka a tafsirin, su wane ne malaman ka, kuma wanda an san su sun shahara a duniyar ilimi cewa malaman wannan fannin ne, ba ƴan kankan ba ba ne ba. Amma idan wani mai kankan ba da iya surutu ya je koyar da kai, wato mai iya surutu ya koya daga mai iya surutu, wato sanadin gaba ɗaya duk masu surutu. Ma'ana ya zama sanadinka gaba ɗaya na masu surutu ne, sanadinka ba na malamai ba ne ba. Allah sa mun gane. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Yuriduna an yutfi'u nur Allah bi afwahihim, suna so su ga sun bice hasken Allah bi afwahihim da bakunan su. Suwa waɗansu daga cikin malaman Yahudawa da waɗansu daga cikin masu ibadar Nasara suna son su bice hasken Allah da bakunan su. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce dukkan wanda ya san wani abu na gaskiya ya ƙi bi, to yana da kamanceceniya da Yahudu. Dan haka duk ayar da take magana akan Yahudawa ta shafe ta kusa ko ta nesa. Sannan dukkan wanda ya zaɓi ya zauna cikin jahilci a cikin al'ummar mu ta musulmai, ya zaɓi ya zauna cikin jahilci, wani yana wasa da kwakwalwarsa ya ƙi nemi ilimi, to yana da kamanceceniya da Kirista.
Duk ayar da ke zargin Kirista a cikin Alqur'ani ko hadisin da ke zargin su ya shafe ka ta kusa ko ta nesa. Yaushe ne zaka tsira daga tuhumar ayar da take magana akan Yahudawa, daga tuhumar ayoyin da suke magana akan Kirista? Shine idan ka yarda ka yi ilimi baka zaɓi son zuciya ba, kuma idan ka yarda ka yi aiki da ilimi, wato kar ka yi aiki da jahilci. To a wannan lokacin ka korewa kanka kamanceceniya da Yahudu ko da Nasara. Ubangiji ya ce yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim, so suke su bice hasken Allah da bakunan su. Wato kenan mai hujja ya kawo hujja, su kuma sai su kawo surutu. Mai bayani ya kawo bayani, su kuma sai su tayar da hayaniya. Wani lokacin ma idan ana karatu su ce a tayar da rikici, a tayar da hayaniya. Wannan sunnar kafiran da kenan. Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi. Suka ce idan kun ji ana karanta alqur'ani kar ku saurara, ku yi surutu dan ku ci galaba, dan idan kuka bari kuka saurara za ku gane. To shi kuma baya son ku gane, su kuma ba sa son ku gane, to sai ku tada hayaniya. To idan aka tada hayaniya kaga babu ganewa, an tashi da hayrani, hayaya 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 hayaya. Ma'ana ka mayar da alqur'ani wajen surutu, wajen zagi, wajen ashariya, inda ake karanta ayoyin Allah, a karanta hadisan manzon Allah, a karanta maganganun sahabbai da tabi'ai. Wani daga cikin shugabannin yan bid'a wanda ya zo kwanan nan nan gari yake cewa idan kun ji Ahlus sunna suna karanta alqur'ani ko suna karanta hadisi ko suna wa'azi, to iya gudunka iya ladanka. Kaga a nan gurin yana tuhumar hankalinka, ya mayar da kai mahaukaci. Domin in ya yarda kai da sai ne sai ce to ka saurara ka ji inda yayi daidai ka karɓa, inda bai daidai bar musu kayan su. In ka ji Ahlus sunna na karanta alqur'ani ko suna haddasana haddasana ko suna tafsiri ko suna wani abu, to tsaya ka ji. In ka ji sun fassara daidai ka karɓa, in ka ji abin da son zuciya ne tsantsa, ƙyale musu kayan su. Idan ya ce maka haka to ya girmama hankalinka da tunaninka, ya yadda kai ɗa ne irin yadda yake shi ɗa ne. Amma sai ya ce da kai in ka ji ana karatun iya gudunka iya ladanka. Kaga a nan bai mayar da kai ɗa ba, ya mayar da kai bawa. Bai mayar da kai bil adama ba, ya mayar da kai dabba. Bai mayar da kai mai hankali ba, ya mayar da kai mara hankali. Dan me zaka ce iya kace ana karanta Qur'ani ko in fita a guje? Ana karanta Qur'ani kuma in gudu, ana jan aya kuma in tashi in yi surutu in yi hayaniya. Fama lahum an tazkirati mu'ridin ka'annahum humurun mustamfira farrat min qaswara bal yuridu kullu imrin minhum an yuta. Me ya same su ana wa'azi sai su gudu, sai su kawar da kai, sai su juya baya? Me ya same su? Ka'annahum humurun mustanfira, kamar jakuna na daji. Haka Allah ya ce jakin daji, farrat min kaswara, waɗanda suke gudu in sun ga zaki ko in sun ga maharbi. Ma'ana duk wanda ya ce in ana karanta Qur'ani ka gudu, ko in ana karanta Qur'ani ka yi surutu, ka yi hayaniya, ma'ana ya mu'amalance ka da waɗannan ayoyi da cikin suratul Mudaththir. Ka annahum humurun mustanfira farrat min kaswara yuriduna an yutfi'u nur Allah bi afwahihim. So suke su fice hasken Allah da bakunan su. Wa ya Allah illa an yutimma nurahu. Allah ya ki sai ya cika hasken. Ubangiji ta'ala shi ke taimakon sunnar annabi, ba ƙarfin mu ba ne, ba dabarar mu bace. Sun fi mu shekaru, an riga sanin su kafin a san duk wani malamin sunna. To amma kuma sai ake sauraron Ahlus sunna, ba a sauraron su. Shi Ahlus sunna ba dan fuskar sa ko zanen da ke fuskar sa ba ake sauraron sa, saboda abin da yake ɗauke da shi na ayoyin Alqur'ani da hadisi, wanda zai faɗa sai mutane su ji ya dace da fitra da Allah halicce su akai, tsarki da Allah halicce su akai, fitratallahi allati fatara an-nas alaiha la tabdila li khalqillah zalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Abun ba shekaru ba ne, in ka faɗi gaskiya sai a ka ko baka da shekaru, in ko kai ƙarya kai dabaru da kwane-kwane sai a kauce ma duk girman rawaninka duk shekarunka. Wallahi ba wanda zai saurare ka. Haka ne ko ba haka ba ne? Yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha al-kafirun. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda, Ubangiji shine ya turo manzansa bil huda da shari'a, wa dinil haqqi da addinin gaskiya, li yuzhirahu ala ad-din kullihi, dan ya ɗaukake shi akan dukkan addini, walau karihal mushrikun, ko da mushrikai sun ki. Da Ubangiji ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda, Allah shine ya turo manzansa da shari'a, wa dinil haqqi da addinin gaskiya. Shari'a alqur'ani kenan, dinil haqqi musulunci kenan, li yuzhirahu dan ya ɗaukake shi. Lafazin hu wannan zamirin yana komawa zuwa ga me?
Shin yana komawa zuwa ga rasulahu ko kuma yana komawa zuwa ga alhuda wa dinil haqqi? Malaman tafsiri suka yi magana biyu. Magana ta farko suka ce ad-damir cikin.